Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa. Kamar kullum mukan samu baki masu ziyartar wannan ɗaki na watsa shirye-shirye. A yau mun samu babban bako ne, wato bako na musamman, ɗan siyasa, ɗan kasuwa na ƙasa da ƙasa, matashi ɗan gwagwarmaya da dai sauransu. Ba kowa bane illa Honorable Solomon B. Solomon. So Honorable Solomon B. Solomon ya yi takarar majalisar dokoki ta jihar Bauchi a mazaɓar Lere Bula da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Kafin ya shiga harkokin siyasa, ya kasance ɗan kasuwa ne na harkoki daban-daban da yadda za a taimaki matasa, yadda za a bunƙasa harkokin kasuwancin noma da kiwo da dai sauransu. Yau muna tare da shi. Honorable, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da.
Wato al'adan wannan shiri, kafin mu je ɗungurungun, muna son tarihinka na ɗan takaitaccen lokaci.
To, na gode. A suna na, kamar yadda ka faɗa, Solomon B. Solomon, haifaffen ɗan Tafawa Balewa Local Government ne. Cikin garin Tafawa Balewa, Dunga to be precise, inda na tashi. Na yi primary school. Daga Dunga Primary School zuwa vocational da yana cikin garin Tafawa Balewa. Daga wurin na je Toro Technical College Gumau. Daga Technical College Gumau, then zo Federal Poly Bauchi, inda na yi diploma mechanical engineering. The process na samu admission a Nigerian Port Authority Technical Training Center da yake Lagos. Can ma na samu horaswa kamin na dawo Zaria. Daga Zaria then na kama aiki.
To, takaitacce irin tarihi cewa kai ɗan jihar Bauchi ne cikakke kenan, kuma ka yi rayuwa a can kudancin Najeriya kamar yadda ka faɗa, Iko, Lagos, ka sake dawowa a arewa, a Kaduna. Honorable, ka shiga harkokin siyasa a shekara ta 2023, wanda har ka yi takarar ɗan majalisa da ke wakiltar Lere Bula a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Honorable, bayan wannan harkokin abubuwa karatu da kai, me ya kwadaitar da kai shiga harkar siyasa?
To, ka san idan ka duba siyasa karan kanta, hidima ne na jama'a. Ba kawai da aka tashi ka ce ka shiga hidima ba ne, sai dai idan jama'a suka ga cancantar ka, suka ga cewa ya kamata. To, a lokacin da nake Lagos dai akwai wasu harkoki da nake yi na taimaka ma jama'a, wanda ban yi shi da tunanin ma shiga siyasa. Na tone rijiyoyi da yawa, especially a inda Fulani suke, wanda da aka samu suna da ruga amma ba su samu ruwa da sauransu. Akwai scholarship da muka yi ta bayarwa ma 'yan makarantu da sauransu. Mun yi talent exhibition da sauransu lokacin. So wannan duka do muna yi ne da
ba da niyyar ma cewa ba za ku shiga
da mindset cewa ya kamata inda ka fito, in ka duba yanayin jama'a, ka dawo ka taimaka. So ba mun yi shi ne lokacin da niyan siyasa ba.
Lokacin ma baka da niyyar shiga harkar siyasa
kwata-kwata. Ba ambition na siyasa kwata-kwata. Dawowa na kusa da shi mai gida na Right Honorable Yakubu Dogara, mun fara tafiya, sai na ga cewa akwai wasu abubuwa da yawa da na koya a wurin shi. Wanda na ga abubuwan da nake yi ne, amma akwai wuraren da dole na koyi wasu abubuwa da yawa wurin shi. Da yana cikin tafiyan, mutane suka fara maganan kiran zo in nemi State House. Wanda so na gani mun zauna mun tattauna, and at long run ya ba da consent nashi that is okay. And kuma duba a yanayin lokacin da muke, shi wanda yake dan majalisan, akwai ƙorafi da yawa a kansa. Because ni na yarda da cewa idan da ka fito ka nemi takara, da ka fito ne idan ka ga cewa abin da kai kake so ka yi, wanda yake kujeran yana yi, ba amfani zuwa.
yana yi
So an ga cewa abubuwan da ake tunanin ya yi Wa'inda ma ba 'yan siyasan ba su suke yi, jama'a sun gaji da shi, dole a nemi sauyi.
bai yi ba.
To a lokacin ne muka shigo cikin hidima.
A lokacin da ka shigo, ba ka yi la'akari da cewa akwai 'yan takarkaru da yawa ba, da cewa za ku fafata wajen neman wannan kujera?
Ya, wannan tabbas na san da haka. Kuma ba wai mun shigo ne, dukkanmu mun shigo ne mu taimaka ma karamar hukumar Tafawa Balewa.
Kowa ya shigo da mission nashi da vision nashi na abin da yake so ya ma karamar hukumar Tafawa Balewa. So ba wai an shigo ne da tunanin cewa a zo a bata ba ne, duka an zo da niyan gyara ne.
Gyara, eh.
So a lokacin ni ban ɗauke shi wani abu ne da ya zama dole sai ni ba. Duk wanda Allah ya ga shi ya cancanta, in ba shi goyon baya tun da muna da same party. So abin da ya faru.
Aka buga firamare, sallah Allah ya sa kai ne aka tsayar a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC.
Eh to, a takarar jam'iyyar APC a primaries, mu ina ganin mun contesta mutum shida. Wanda ya yi nasara shine memba namu yanzu, Abdulrashid Kogunan Bauchi.
Koguna.
And rata tsakanina da shi kuri'a huɗu ne. Ina ganin kamar yana da kuri'a 27, ina da 23. Then akwai wayanda suka biyo masu kuri'a biyu ɗaya da suka bi bayan mu.
Kuma cewa kai shine karanka na farko na takara, amma ka samu ƙuri'u masu tarin yawa, wanda ya nuna cewa lallai kana tare da al'umma kenan, kana taimakon su. A cikin irin taimakon da kake koma matasa, na ga ka fi mai da hankali kan taimakawa matasa, ko me yasa?
Eto, a ko'ina da a ce maka wai the future belongs to the youth. Gobe idan har matasa ba su samu horaswa da kuma abubuwa wanda ya kamata a gina gobe ba, dan da mu samu matsala. So wannan yana cikin major abin da attention ina majorly yana kan matasa, because ni ma matashi ne and wasu ne suka tallafa ni na kai zuwa inda nake. And ina tunanin idan an maka, kai ma kama na bayanka.
Cikin irin abubuwan da kake yi, me ka fi mai da hankali da shi wajen taimakon matasan, kamar harkar karatu, harkar samar da aiki, shiga sauran harkokin kasuwanci, ko kuma wani bangarori ka fi mai da hankali?
To, wannan dan iya ce maka majorly duk inda nake ganin akwai wani harka da dai kawo ci gaba da ya kamata in jawo matasa kusa da ni, zan ce ma na jawo. Akwai wayanda yanzu na jawo su wanda they are standing on their own, tun daga harkan kasuwanci na rogo da na fara. Yanzu ina da wayanda yanzu nan akwai wanda through wannan kasuwan yana da gidan kanshi, yana da motan kanshi through wancan kasuwan. So na jawo shi, and da ya san kasuwan na bar shi in sake jawo wansu. Harkan kenan. So wayansu kuma na taimaka musu ta hanyar ƙwallo, wanda nake gani babban abu ne da matashi zai iya cin abinci idan har suka dage suka yi abin da ya kamata. Akwai wanda muka taimaka musu ta hanyar karatu. Akwai yawancinsu da graduate. Akwai wanda na biya kuɗin makarantarsu daga year one har zuwa gamawa. So suna nan, mun ba da scholarship da yawa na JAMB da sauransu. So duk wannan kowane part ne yana da amfanin shi, because ba duka mu ne da mu yi karatu ba.
Haka ne.
And in ka duba da ka ga most successful businessmen wa'inda ba su iya karatu ba ne and they drop out.
Su ne.
So da ka ga cewa bai zama dole cewa in ka fara karatu ka ga ba dai baka iya ta wannan wurin ba, sai ka kama wani.
ka ajiye shi kuma Kasuwanci.
Of course, because akwai hanya daban-daban that we can succeed.
Yanzu za mu iya cewa, Honorable, akwai wani abin da ka kirkira ne wanda matasa suka jingina a kai a yanzu haka karamar kuma ta
To, a Tafawa Balewa, to be frank with you, yanzu dai ina ganin muna da, especially partner mining, muna da tin shed wanda ya kai close to, in ban abin nan ba, ya fi 30.
Kuma duk kai ka kirkiro su?
No, na mutane daban-daban. Amma mu ne kawai indigenous person da ya fito daga Tafawa Balewa da yake da tin shed a Tafawa Balewa Local Government.
Amma kai ne initiative.
Dukka other tin shed in ka je a Tafawa Balewa Local Government, wasu ne daga waje. So da ka ga ba wai wani abu ba ne, amma kishin yankin ya sa muka yi tunanin, okay, idan an kawo wayannan mutane da yawa za su samu abinci a wurin. Bayan ka zuwan mu da tin shed ɗin ne ya sa mutane da yawa suka fara zuwa Tafawa Balewa, and kuma mun ji daɗi because kamfanoni da yawa and matasanmu da yawa sun samu aikin yi.
Yanzu shi harkar duwatsu ɗin nan da nemo duwatsu.
Of course.
Yanzu matasanmu za mu iya cewa sun shiga wannan harka sosai?
Sosai, and akwai wa'inda a wannan harkan abin da suke samu, zan ce maka a wata, sai dai a ce director a state government a wannan harkan. So suna nan da yawa.
Ina kuma ɓangaren harkar noma da ka tallafi matasa?
Ya, harkar noma, to be frank with you, nakan yi magana in yi kwatanci a Bauchi State. Don ce maka inda ake fitar da amfani sosai, ya gefen Katagum akwai, but a senatorial zone namu, in ka cire gefen Alkaleri, sauran kawai ana noma ne sunan noma.
Noma na cin abinci kawai dai.
That's it. Idan har akwai inda da a yi kasuwa yau kaga trailer sun kai 10, 10 sun fita da kaya, to da aka ce ana noma. Amma in dai har da a ci kasuwa a gama baka ga trailer biyu sun fita da kaya ba, ba noma ake yi ba. So ba wai bamu da filayen noman bane. Idan ka duba, for instance, local government namu, Tafawa Balewa Local Government, da aka ga cewa mutane daga cikin Bauchi suna zuwa su yi noma a wurin, but 'yan local government ne yawanci suna zaune.
Su ba su
Ba su ma damu da harkan ba. So for instance, mun yi noman shinkafa a daminan da ta shige. A lokacin da aka fara noma, shinkafa tana kusan naira 50,000, 55,000 har zuwa 60,000.
Haka, eh.
Ok, in an zo harvest, da a ce ok, supply is higher than demand, ya kamata price in ya crash.
Haka ne.
But yanzu in ka duba za ka ga cewa har yanzu price na shinkafa ana maganan 80, 80,000 abu. So kaga difference.
Sosai, mai tazara sosai. Idan muka ce ga ɗazu ka yi maganan harkar rogo, jihar Bauchi ana noman rogo ne?
Ya, ana noman rogo, don ce ma kata abin nan gefen, still gefen Alkaleri. Ba inda suke noman rogonsu. And na yi harka a wurin wanda dan iya ce maka every year akan fitar da close to 100 trucks na rogo a wannan gefe, local government guda ɗaya. And rogon nan amfanin shi na da yawa, kamfanoni da yawa suna da haka ba banda chemical da sauransu. Ana cassava flour da shi, even Maggi cube ana yi da shi, Animal feed da bawon rogon fattener ne na animals da sauransu.
Da rogo ne.
So
Bawon rogo dai da ake barewa
of course, animal fattener ne. So all those things are there, and muna da enough land da damu yi noman rogo, ba wai na wasa ba. But
Mutanen mu har yanzu ba su mai da hankali, ko mu ce musamman matasa ba.
Ai da mu iya ce mai da hankali, da mu iya ce awareness na government. You understand? Gwamnati za ta iya jawo kamfanoni su zo su establishing factories a wurin. Da iya zuwa establishing cassava flour company a wurin through government. A encouraging mutane su yi noman. Akwai off-takers. In akwai off-takers, shikenan, you don't have problem.
Yanzu, Honorable Solomon B. Solomon, idan muka kwatanta yadda arewa ko matasan arewa suka rungumi harkar noma da kuma mutanen matasa da suke kudancin Najeriya, ya da ka bayyana wa masu kallon mu?
Eh to, ka san wani abu shine kudu harkokinsu kasuwanci ne kawai. Majorly ba noma ba ne. Mu ne muke da advantage. Ka taba ganin inda an ɗauko sanikai daga kudu ana dawo da sunan?
Babu.
To ranar da ka ga an yi wo haka da sanikai daga kudu, to wani abu ya faru, ka bar Najeriya kawai. You understand? So all those things, abinci da sauransu, ba za ka ga an ɗibo kayan abinci daga can ana yi Sai dai mu yi haka da shi.
ana kawowa nan ba.
So that's to tell you that we are of better advantage than mutanen kudu. We feed the nation. But issue shine mutanenmu, we are becoming lazy, da all we wanted is mu samu white collar job, mu zauna and you relax.
Abin da ya tuna min cewa dukkan matashi da ga ya gama university, ya gama HND, diploma, yana jiran ayyuka. Honorable, ya a matsayin ku na matasa kuma 'yan siyasa masu harkokin kasuwanci, ya za ka bayyana irin wannan?
Laziness, absolute laziness, because idan ka gama and you are waiting for wani ya baka aikin yi, a wurina yana ganin kaman kawai baka san ma me kai ba.